Manoma na Bagiri, inda jaridar Le Canard Déchaîné ta bayyana cewa wata babbar badakala ce a bankin manoma na Bagiri. Har ma jaridar ta yi wa lamarin lakanin suna da Bagiri Gate. Le Canard Déchaîné dai ta ce ƙasar Nijar ta shiga a cikin wani tarin badakaloli tamakar saniyar da ake tatsa. Game da wannan lamari da ya faru a bankin Bagiri, inda wasu ma'aikata suka yi wasoso da maƙudan kuɗaɗe na sefa. Game dai da wannan lamari, mutum shidda ne aka samu dumu-dumu da hannu a cikin wannan lamari. Al'amarin dai ya ɗaga hankalin al'umma 'yan ƙasa da dama. Lamarin ya biyo bayan jawabi da kuma galgadin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi wa 'yan ƙasa, musamman ma alƙalan shari'a, 'yan doka su yi amfani da duk wata doka domin aiki da doka ta ƙasa akan duk wani lamari da ya yi kama da cin hanci da karɓar rashawa. In ji jaridar Le Canard Déchaîné. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ci gaba da cewa tabbas shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya jajirce ainin da gaskiya game da kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa. In ji jaridar La Roue de l'Histoire. Domin a makon da ya gabata ma'aikata da dama ne na bankin Bagiri aka gurfanar a gaban juju ko kuma alkali na ƙasa, kafin a wuce da su a gidajen kaso na Kwalo da kuma Sayi. Cewar labarai da ɗumi su wanda suka shafi wannan badakaliya ta bankin Bagiri, in ji jaridar La Roue de l'Histoire. Jaridar Le Hérisson ita kwa cewa ta yi an tasa ƙeyar babban darakatan bankin Bagiri tare da wasu ma'aikata. Har ma jaridar ta ce shekara ta 2023 ta soma da kyakkyawan misali game da wannan kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa a Nijar. Jaridar Niger Inter Hebdo game da wannan badakala cewa ta yi shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauki aniya ba sani ba sabo wajen kokowa da yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa a Nijar. A ɓangaren harkar tsaro kuma, jaridun sun ɗuminta game da wani ƙarfin gwiwa da sojojin sama na ƙasar Nijar suka samu taimakon jirgin sama da ƙirar sai Santrant Hercule a ta dalilin hulɗa da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Amerika. Sojojin Fande na sama sun dace da wannan jirgi wanda ake kyautata zaton cewa sun riga sun ƙware game da tuƙin waɗannan jirgi, in ji jaridar Le Sahel. Jaridar Muryar Nijar, La Voix du Niger, jaridar Murya, ta rawaito cewa daga wani tallafin sai wani, inda 'yan sanda da ke kula da tsaron kan iyaka sun samu wani tallafin motoci guda 21 wanda babban darakatan na 'yan sanda Inspector Asabo Abba Kawai ya karɓa a wannan ranar Laraba 4 ga watan Januwarin shekara ta 2023 a nan cibiyar kamfanin da ke sayar da motoci ta Saifawo Niger. Motoci guda 21 ne wanda ƙungiyar EUCAP Sahel ta bayar ga jami'an tsaron 'yan sandan saboda a ci gaba da ƙarfafa harkokin tsaron kan iyaka, in ji jaridar Murya, La Voix du Niger. Mu karkare sharhin jaridun makon namu da jaridar Niger Inter Hebdo akan kokowar gargajiya da aka shirya a birnin Difa. Niger Inter Hebdo dai ta ce jajirtaccen ɗan kokowar nan mai suna Issaka Issaka ya shaƙe su kuma yana nan a matsayinsa na sarkin fagen kokowar Nijar bayan an kammala kokowar da ya ɗauki takobi a ranar Lahadi da ta gabata, 1 ga watan Januwarin shekara ta 2023 a filin kokowar birnin Difa, wanda ya zamana zakara mai cera na 'yan kokowa da ya sheƙe a wannan shekara a cikin gasar kokowar gargajiya karo ta 23 ta ɗaukar takobi, in ji jaridar Niger Inter Hebdo. Jaridar Niger Inter Hebdo da ta ci gaba da cewa game da kokowar gargajiya da aka shirya a birnin Difa, tawagar 'yan kokowar birnin da Magaram ta ɗan samu tashin tashina. Labaran shine an tsige Bala Haruna daga matsayinsa ko mukaminsa na malamin 'yan kokowar yankin birnin da Magaram. Dalili dai shine, in ji jaridar Niger Inter Hebdo, shugaban 'yan kokowar reshen birnin da Magaram, Jahar Musa, ya ce Bala Haruna ya yi zage-zage ne a lokacin da aka nemi ya kai ƙara game da faduwar ɗan kokowar nan na birnin da Magaram, Lawal Abdu Ɗantela, wanda Nura Hassan na yankin birnin Tawa ya sheƙe a fagen kokowa na neman takobi, in ji jaridar Niger Inter Hebdo. Masu kallonmu da sauraron mu, abin da ya sauka kenan a cikin sharhin jaridun wannan mako, sai kuma mako na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhin.